Yadda al'amarin ya faru, a kusan a ƙarshe-ƙarshen nan ƙasashen Turawa sun matsa, sun takura wajen dolen dole sai an yi amfani da duk wasu kafafe wanda suke za su sauƙaƙe sadar da saƙon auren jinsi zuwa ga al'umma. To sun takura dole sai an dinga shigar da al'amuran tallata wannan al'amari cikin waɗannan harkoki na jama'a. To musamman a harkan ƙwallon ƙafa, kusan saboda ta tafi da hankalin mutane da yawa wajen cewa in ana so a isar da saƙo, in aka yi amfani da ƙwallon ƙafa, to yanzun nan saƙo zai game duniya. In ba a manta ba, a wannan channel ɗin namu kwanan can na yi karo da wani labari a Facebook na wani ɗan ƙwallo na Senegal, wani musulmi da ake ce masa Idrisa ko Jai ko Idrisa Guy Jai dai, haka nake zaton sunan. To me ya faru? An gama ƙwallo a inda yake buga ƙwallon, a Faransa ne yake bugawa. To da haka sai ashe in an gama buga ƙwallo na shekara, to kuma sai a zo a tanadi wato wani wasa wanda an yi shi ne kawai don a ƙarfafi masu auren jinsi, don a nuna ana tare da su, ana goyon bayan su, a ci gaba da tallata abin. To sai a ɗaura wata alama a kafaɗa. Wannan alama kowane ɗan ƙwallo sai ya ɗaura ta. To in ya ɗaura ta, ma'ana yana tare da masu yin wannan aure kenan. Da haka shi wannan ɗan ƙwallo musulmi da ya san za a yi wannan ƙwallo don wannan, sai ya ƙi shiga, ya ƙi ya je gaba ɗaya. Saboda haka ƙin zuwan saboda tsabar rashin mutunci irin na ƙasar Faransa. Saboda haka sai aka zauna, wai me yasa bai je wannan wasan ba, waye da waye. To aka tambayi malamin coach ɗinsu kenan, aka ce mai me yasa bai zo ba, ya ce to shi dai li asbabin shaksiya, kamar yadda na karanta, wasu abubuwa ne wanda suka shafe shi, shi ɗan bal ɗin. Da haka sai aka ɗora mai cewa in ma ya fito ya faɗi dalili na cewa ba wai ƙiyayyarsa da wannan auren jinsin ne yasa ya ƙi ba, kuma in zai fito ya yi bidiyon na nuna haka, sai dai ya saka alamar yana goyon bayan su, wa'in ma kuma a tuhume shi, a ɗora masa garama, tara kenan. Saboda haka a nan fa duniya ta yi ca akan wannan al'amari, har dai shugaban ƙasar Senegal Macky Sall ya shiga cikin maganar, ya rubutu a Twitter na cewan fa kowane abu suna da mu'taqadat da addinansu, bai kamata a dinga shigo da al'amura irin wannan ba. Wala Allah wannan caɗin da duniyar musulunci ta yi a kansa shi wannan al'amari, to wala Allah wannan ya sa aka kawar da wannan maganar. To ala ayyi halin sun takura ƙwarai wajen shigar da alamomi na yadda za a yi dolen dole sai an yi wannan mummunar alaƙa a tsakanin al'ummar duniya, kuma musamman hadafinsu shine musulmai. To duk abin da suke na abu da musulmi, da ƙiyayyar da suke nuna musulmi, da makirci da tuggu da ake shiryawa, to abin duk suna ganin su bai gamsar da su ba. Musuluncin da ya ƙara haɓaka yake, kuma al'ummar musulunci ƙara bunƙasa take yi, su kuma wannan bunƙasar da ake da yawan da ake, wannan ke zame musu barazana. To da haka hikima da Allah ya yi ta wanzar da bashariya, jinsi na ɗan adam a duniya, shine ta hanyar aure tsakanin mace da namiji a samu hayayyafa. To ta dukkan yadda za su yi su dakatar da nufuz, wato zartuwa da musulunci yake samu, yake kutsa ko ina. Saboda haka a cikin tunanin sai suke ganin ai idan suka karfafi hanyar daina haihuwa, a daina haihuwa, ai wane ne, shikenan suka sako wannan. To duk wannan wanda ake ganin sun ci nasara a nan ɓangaren, su suna raina wannan nasarar. Yanzu abin da suke so a daina auren ma gaba ɗaya, yanda in an daina auren ma za a daina haihuwar. Saboda haka su dai kada musulunci ya bunƙasa, kada musulunci ya yawaita, ya haɓaka, ya ƙarfi, suna ganin hakan zai zama barazana gare su. To kuma sun riga sun makara. Abinda Allah zai shirya, tabaraka wa ta'ala ya shirya shi, ko sun ƙi ko sun so, dole musulunci sai ya rinjaye duniya, sai sun zama musulunci duk duniya ake wannan. Duk makirce makircen su ci gaba da yi, kawai lokaci ne a bai yi ba, da lokaci yayi za su ga abin da ba sa tsammata. To ita wannan ƙasa ta Qatar an sani tana gabas tsakiya kuma Asiya kai, Sharqul Ausat kenan ake cewa, ko gabas ta tsakiya din, Wajen ƙasashen su Saudiya, su Bahrain, su Dubai, su Qatar, da a nan take. To wannan ƙasa sai ashe ita za ta yi kofin duniya na gaba da za a yi. To sai ake ta zira ido a gani, ita ƙasa ce ta musulmi, yaya za su yi idan kofin duniya ya zo? Gashi an shahara da bal, za a yi bal sai an ɗaura abun masu auren jinsi, ana ƙarfafa su, ana waye. Ita to ƙasar musulmi shin ya za ta yi da wannan? Wallahi abin da ta yi na ayaba mata. So da haka kawai ran nan, ina ga kwana 2 kenan, sai suka fito da sanarwa, official sanarwa, cewar duk alaƙa ta jinsi ga 'yan wasa da supporter wanda ba masu aure ba an hana. Wato alaƙar saduwa tsakanin mace da namiji, supporter ne za su yi ko kuma 'yan wasa ne za su yi, in dai ba aure ne da su ba lokacin da za a yi wannan kofin duniya a ƙasar, to a sani fa nan ƙasar musulmi ce, ba a yadda ba. Kamar yadda ta ce tana faɗakar da duk wani mutum wanda zai zo wannan gari, to ana faɗakar da shi, ɗan wasa ne ko ɗan supporter ne, to kada ya sake ya nuna alama ta wannan alamun da ake nunawa ta jinsi. Idan ya yi, to za a ɗaure shi shekara 7. Eh, za a ɗaure shi shekara 7. Su sani ƙasa ce mashru'a. Saboda haka za a ga cewa titunan su ma sun fara sassaka symbol cewar ba a yadda da harkan auren jinsi ba. Mu ƙasa ce wadda take tana da shari'a, kuma shari'ar ƙasar ba ta yadda da wannan ba. Duk wanda kuma aka gani yayi, ko ɗan wasa ko waye, za a ɗaure shi shekara 7. Saboda haka ala ayyi halin, wannan abu ne wanda aka jira ita wannan ƙasa a ga ta nuna, kuma falillahi alhamdu sun nuna wannan bajinta. Sai dai mu yi addu'ar Allah ya ƙara ɗaukaka musulunci da musulmi, ya ƙara karya kafirci da kafirai, kuma ya ƙara tsare mu daga sharrin kafirci da kafirai. Albarkan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ma'assalam.